To, magana ta gaskiya, a wannan lokacin mu mutanen Arewa muna cikin wani babban haɗari, muna cikin wata matsala wacce ina mamakin ma yanda na ji muryoyin sarakunanmu da dattijanmu da malamanmu shiru. Haɗarin da muke ciki a Arewa a yanzu ya kai girman da ya kamata duk wani mai girma, mai daraja ya fito ya shiryar da mutane, ya ɗora su akan tafarki wanda yake na daidai. Wannan siyasa da take matsowa, jama'a su daina kallonta ba addini ba, za ta iya hana ka addininka. Misali, yanzu idan aka zo aka ce a yanayin nan da muke ciki na rashin tsaro da talauci da wahalan nan, aka zo aka zaɓi wani mutum wanda ba shi da nagartar da zai iya kula da ƙasar nan. Shi daga ran da aka ce ya ci zaɓe, shi fa buƙatar ta biya, ya cimma burinsa na rayuwa. Kai maye makomarka, maye makomar 'ya'yanka, maye makomar addininka? Wannan abin iya da haɗari. Abin da za nake wannan maganar, za a ga na kafe hoton Kwankwaso, ba akan Kwankwaso nake wannan maganar ba wallahi. Kawai na yi background da hoton ne. Na lura a nan Arewa akwai mutane wanda su har zuciyarsu sun gamsu da Atiku ne a matsayin Atiku iya da nagarta fiye da kowa a Arewa. Akwai su, ba kowa ne yake yin Atiku saboda abin da zai samu ba. Na yadda akwai wanda yana yin Atiku ne saboda a fahimtarsa ya fi cancanta. Duk da yake galibi masu irin wannan fahimtar suna yi ne don Allah, amma abin da ya ruɗe su shine Atikun a Arewa ya fi ƙarfin cin zaɓe. Da yawa sun yadda wani ma ya fi nagarta, amma wani nan bai kai ƙarfin cin zaɓe ba. To da mu da muke ganin cewa su wasan ce fahimtar su, da mu da muke da fahimta akasin tasu, mu ma ba don a ba mu wani abu ba, don Allah muke cewa Kwankwaso muke ganin ya fi nagarta. Kuma dama maganar ƙarfin cin zaɓe duka a hannun Allah yake, ƙarya ne, ba wani mai ƙarfin ba da mulki sai Allah. To kaga duka in ka ɗauke mu, kowa gani ke ne akan gaskiya. To malamanmu sun san muna wannan rigima fa a tsakaninmu. In aka zo aka yi zaɓe, idan aka samu waɗansu wawayen cikinmu daƙiƙai suka zaɓi ruɓaɓɓen mutumin can na kudu ya samu 25% a kowace jiha, abin da yake so kenan ya samu 25. Ko wannan gwamnonin sun san ba zai kawo jihohinsu ba, abin da suke so 25% suka yi ma alƙawari. Su kuma waɗannan gwamnonin fa dukansu sun san mukamansu, in ya ci zaɓe sun san mukamansu. Wanda za a yi wa ministan Abuja ya sani, wanda za a yi wa ministan kaza ya sani. Kai ne mahaukaci. Su fa kansu suke wa, already an gaya musu mukamansu. Muna cikin hatsari.